Cewa mun riga mun fara shirin makare, don haka kila babu buƙata ga tsaya a wani gabatarwa dangane da ko kuma fassara ko kuma wasu abubuwa da sun shahi a tarihin shi kai ne mafarkin. Amma dai za mu gabatar da malam kuma buɗa maka layi domin kai tsaye ka bugo tambayar ka kuma malam shi baka amsa dangane da mafarkin da kai. Amma dai kuma kamin mu fara samun kira, za mu bar malam kila shi fara gabatar mana da ainihin wannan abin da ya ɗauko, wato tarihin shi kai ne ko kuma asalin shi kai ne fassarar mafarki dangane da ainihin hadisi. Malam, kila bari in ɗan baka lokaci kamin mu fara samun wayar mutane.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Kamar wadda karatunmu ya gabata, muna cikin bayani ne kan hanyoyi da malamai na fassarar mafalki suke bi wajen fassara mafalki, kuma mai magana kan abin da ya shafi Ƙur'ani da abubuwan da suke tattare da fassara mafalki da Alƙur'ani.
To malam, ɗan fara samun kiran mutane. Salamu alaikum.
Alaikum salam. Ina kwana?
Alhamdulillah, da muke magana?
Daga wata
To bai Allah, me ne tambayar ki na ko mafarkin ki? Mafarkin ki maka son.
Ina magana da da fassarar mafarki.
Eh.
Ta da Allah wata bai Allah ta.
Eh.
Ta yi mafarkin.
Eh.
Ɗaliba ta kuma budurwa.
Eh.
Rijiya ta ƙarƙashin gadon ta wai cike da ruwa, wani bi faɗa ta aka, wani bi ta haɗa da kanta, tana ta iyo tana jin daɗi.
Eh. Eh. To ga malam nan.
Ɗaliba budurwa.
Ɗaliba ta budurwa, ta sai ta mafarkin rijiya ko shi ƙarƙashin gadonta, sai ta ga wata ran ta haɗa ciki tana iyo, wata ran kuma a kaɗa ta kuma wata ran kuma ta haɗa da kanta.
Kuma tana jin sanyi har da zuciya kuma tana jin daɗin mafarki.
Kuma tana ta jin sanyi, tana jin daɗi cikin ruwan tana iyo ciki.
Kuma tana jin daɗin zuciyarta ga wannan.
Awo, tana jin sanyi cikin zuciyarta. Eh.
To,
Kuma cike take da ruwa take har da baki.
Kuma cike da ruwa har ga baki.
to, kamar wadda su malaman fassarar mafalki sun ka ba da ma'ana ta rijiya.
Ba mu da wuta malam, ba mu da wuta.
To an mallaki saurari mallam.
To sai ki saurara ki je.
Ta.
Kamar da malaman fassarar mafarki suka ba da mafarki rijiya, wani lokaci abu ne mai kyau, wani lokaci ko marasa kyau ne.
Mm.
A lokacin da yake mai kyau ne ga wanda yake ɗalibi.
Hmm?
Mm.
Hmm?
Kina ji?
Ba ki ji sosai ne, ba ki ji sosai.
A wurin
To mallam ya ce wata ran mafarkin na da kyawu, wata ran kuma ba shi da kyau.
Kina
Amma dai ga ɗalibi.
Ta.
Tunda ɗaliba ce, ya nuna
Eh.
Hmm.
mafalki yana da kyau don rijiya wani lokaci malaman fassarar mafalki sun ce malamin mutum ne. In ka ga kai kana matsayin ɗalibi kai mafalkin ga ka kato ga rijiya ta cika kana sa wasaki kana ɗiba, to yan ka bincika ga ɗalibi hake, to ya nuna malamin ka ne wanda za ka samu ilimi mai yawa gare shi ita rijiya. Wani lokaci ko in mace tana da ciki ta ga rijiya a ruwanta sun kawo har ga baki, to yana nuna cewa watannin cikinta ne, kuma yana nuna ba ta daɗewa za ta haihuwa. Kuma in ma yana farko wani lokaci yana nuna sai ta ga ruwan rijiyar can ƙasa suke. Don haka ita waggaɗin yana nuna cewa za ta samu abin nan, za ta samu ilimi, za ta samu karatu mai yawa tun da ta kasance ɗaliba. Da ba don ɗaliba ba ce sai a ce wani makirci ne za a ƙulla mata.
To kuma ganin rijiya na da ruwa ta ce har ga baki. Eh.
Shi ai ya nuna karatu ne za ta samu ga malamanta ko kuma wani malami tun da ɗaliba ce.
Eh. To ke jiya.
Malam kuma na yi wani mafarki kuma na yi istihara game da cikin yarinya ta.
Eh.
Tana makaranta sai ta canza mata makaranta don tana son wata wadda ta kowanne.
Eh.
Sai Allah ya sa an ka canza mata. Sai ana kai ta sai ta ji ta gaji da
Eh. Eh.
ta kama cewa sai an koma canza mata sai ta wannan sai ni istihara.
Eh.
Sai ni mafarkin bayan na istihara ni mafarkin yana kwanci ni da yaro na ƙarami fitsari sun taso tsakiyar mu.
Mm.
Sai fitsarin nan ko da na tsaya haka wata makwabciya ta ta shigo tana tsaye sai na sassaɓe. Sun cika mai har da wando na sassaɓe ta ɗora. Sai na tashi ni ce mata bari mu shiga ɗaka in ɗauko miki kwalfin ki, ko da na wuce sai na ga yarinya kwance.
Shi wane?
Ni hito sai na ga ta wanke uniform ɗinta na makaranta wadda an ka san yadda da ta fari.
Mm.
Sai nake mata wancan uniform na ki tace a to shi na naka Waɗannan ko yana da alaƙar hakan da.
Waɗannan kuɗahen da kice sun laƙe ma yaron da kuka kwance ne ko kuma ita yarinyar da ke
Ai ga wando ne, ga wandon da yake.
Shi yaron.
Sai na kakkaɓe.
Cewa ta ko suna kwanci tare da shi sai ta ga kuda hitsa tsakaninsu. Ta ce ko ta sai ta gani su cikin wando ta kakkaɓe mishi.
Sai ta tsakiyar katifar da muke.
Tsakiyar katifa sun kai to mata.
Sun yaɗe mai wando, sai ni cire wando ni ta.
Ta kakkaɓe.
To na gane. Sai ta kakkaɓe ko?
Eh. Awo.
To kamar irin
Ita kuma yarinya sai ni ga ta wanke uniform ɗin nan na makarantar da ta bari.
da ta bari ko kuma wadda take ciki wadda taka cewa a
Ta sani.
Wata bari.
canza.
Wadda ta bari, wadda ta wanke sosai, wadda ta bari, wadda ta ce.
To da ta ce ba ta son wagga wadda take yanzu, ta nuna a maishe ta ga waccan.
Eh?
Ta nuna mishi ta wancan tsohuwa.
Awo, ta nuna haka nan suka ce a mai ta.
To ka ji.
Mm.
Mm. To shi ne kenan malam ko.
To kina ji, kina saurare?
Awo.
Shi game da abin da ya shafi istihara, Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisai da yawa ya yi umarni a yi istihara, kuma idan aka yi istihara wani lokaci ba dole sai an yi mafalki ba, amma kuma in an kai mafalki kuma ana fassara shi a gama a nashi.
Mm. Mm.
Wanga mafalki ya nuna cewa akwai yiwuwar za ku maishe ta makaranta waccan wadda ta baro, amma kuma matsalar da ka sa ta tana cewa a caccanza mata ya nuna tana da iska ne. Domin waɗannan kuɗahen wajen malaman fassara mafalki sun ce ga namiji maƙiya ne, irin kuɗahen na 'yan cito-cito masu cizo
To.
Awo, awo.
sosai su maƙiya ne. To su kuma ga mace na nuna iska ne.
Mm. Mm.
Ba gare ta ne ta taɓa yi ba, ga ƙane ta yi.
Ƙanin tana kuma ke uwarta kike, kuma matsalar kanta ki yi ta.
Awo.
Ai ƙane yana zama matsayin ita ɗin. Akwai hadisi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mafalkin wani daga cikin sahabbai, ɗan uwa ne wanda an ka kashe kahiri.
Mm.
Sai Annabi ya mafalkin ya samu aljanna. Da ya tashi ya ce masa habban shi, kun ji ne wanda an ka kashe wajen abin nan yana matsayin kahiri, na mafalki ya samu aljanna.
Mm.
Ya ce amma kun san ko wane ne?
Mm.
Ya ce ɗan uwa ne wanga wanda an musulmi wanda muke tare da shi, shine an ka gwada me zai samu aljanna, ba wancan wanda ya mutu kahiri ba.
Zai samu aljanna. To ke ji.
To da nan ne sai su malaman fasara mafalki sai suka ce ɗan uwa mafalki yana tashi daga ɗan uwa, tunda yaron ga da ki faɗi bai karatu ba shi an ka yi istihara kan shi ba,
To.
Mm.
amma ke ga wani abu ya same shi cikin kwana, to yana tashi daga gare shi ya koma ga ƴar uwa ta wadda ita an kai kan wannan abin kanta. Don haka kakki damu da cewa ga ɗan uwan, ga yaron ki gani, kakki damu da wannan.
To.
To masha Allah, to muna godiya.
Ba ta taɓa wata alama ta iska ba malam.
Ba sai ta gwadi ba.
Amma na taɓa kawalkin.
Ba sai an gani alama ba.
Na taɓa kawalkin wai tana na an yi mata karatu wai tana da iska, na karanta mata ayatul kursi.
Ba sai ta gwadi ba. Kakki damu da wannan. Bari in faɗa miki wani abu.
Mm.
Akwai ɗabi'u da mutum zai iya yi ya zamanto cewa a fahimci cewa yana da iska. Ba sai ya faɗi ya yi ɗumumuwa kawo da an ka saba ba.
Mm.
Yanzu ana iya miji ya hito mata ta ce ba ta so, wani ya to ta ce ba ta so, wani ya to ta ce ba ta so, ko ba wani abu ta yi ba.
Mm. Mm.
Ah.
Misali na wani ka baki.
Mm.
Ko kuma irin haka a kai ta ga makaranta ta ce ba ta son ta, a
To.
Oh.
tambaye ta mi dalili, babu dalili, a koma kai ta wani wuri ta ce ba ta yi.
Oh.
To ire-iren waɗannan su suna nuna cewa ana iya fahimta cewa mutum yana da iska.
Mm. Sai a biɗi magani kenan.
Ke fahimta?
To mun gode ƙwarai.
Hmm.
To akwai mutane bisa layi da yawa. Akwai mutane suna jira. Ga wani nan ya shigo. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke magana?
Kuna tare da Maman Fati Malam Ma'aru, barka da kwana, barka da ƙoƙari.
To an tashi lahiya Mama Fati.
Alhamdulillah, ina gaida malam, Allah shi saka da alheri mallam.
Amin amin.
Kuma Allah shi kai ku gida lahiya, muna godiya sosai, Allah shi biya ku.
Amin. Amin.
Na gode, ku tashi lahiya, Allah ya taimaka.
To masha Allah, mun gode mu ma. To ga wani ya kuma shiga. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum salam.
Da wa muke magana?
Muna magana da wata gobe Allah daga Tudun Wada.
To bai Allah ka tuna wada, menene tambayar ki cikin wannan shirin na fassara mafarki a musulunci?
Wai wani ta ne
Eh.
matar ƙane na sun iska ne gare shi gaskiya.
Iska gare su? Duk ma eh, ita matar ƙaninki?
Gare ta.
Eh.
An mai ta gida can gidan uwayenta.
Eh.
To sai ni mahaifin Ka ɗiba su duk